Standard ɗinsa ya kai duk duniya an kunna za a ji waƙar. Amma sai ka ɗauka sai ka kawai mutumin nan ka nemi ganinsa ma ya gagara. Which is in ka san kanka ba haka ya kamata abin ya zama ba. Shi ya kamata zai zo ya neme ka, ya ta bibiyar duk inda kake, ya ta ƙulle ƙulle akan ya za a iya ganka don ya baka wannan aikin. Ba wai ya zo ya ce kawai je kai mun ba, a'a, ya zo ku tsadance nawa za ka yi mun, sannan kuma shekara nawa za ka yi kana mun, ko wata nawa ko sati nawa. Duk wannan tsarin da ɗan fim da mawaƙa sun san kansu, haka abin ya kamata ya kasance.
Malam Subi Sarki, wacce rawa 'yan Kano suke takawa a siyasar ƙasa?
To, gaskiya in ka kalli abin ta fuskoki da yawa, 'yan Kannywood su suke da rawar da suke takawa, ko in ce su suke taka rawar a siyasar ƙasa. Idan ka kalli kyakkyawan misali, yanzu babu yanda za a yi siyasa a ƙasan nan ta yiwu a yi ta yanda ya kamata, a yi peaceful siyasa idan baka ɗauko jarumai da mawaƙa kasa a ciki ba. Kalli misali, yanzu Tijjani Gandu, kowa ya san Tijjani Gandu mawaƙi ne kuma yana da alaƙa da Kannywood 100%. Tijjani Gandu ya yi waƙa, waƙan nan kusan ita ce ta kawo gwamnan da ba a san shi ba kuma ta tallata shi, kuma gwamnan nan ya karɓu har Allah ya kai shi ga matakin nasara.
Ba ka ganin shi jagoran da ya ɗauko ɗan takarar yana da ƙarfin da ya isa ya tallata ɗan takararsa ko da babu waƙar Tijjani Gandu?
Eh, ai jagoran shi ya tabbatar da cewa lalle mawaƙa da 'yan fim suna da daraja, saboda ba na taɓa manta ko wata ba a yi ba akwai hirarsa da na gani ya tashi Tijjani Gandu a cikin taro yake cewa gashi nan Tijjani Gandu, lalle lalle ku ƙoƙari ku bi shi a hankali kar ya yi muku waƙa. Kaga me yake nuna wa duniya? Cewa lalle waƙar Tijjani Gandu waƙa ce da take da tasirin gaske.
Me yasa ake danganta 'yan fim?